ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, iyaye mata, waɗanda kullum na sha faɗa, waɗanda in ba ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau. Wato ni ban yadda da cewa in ba ku ba gida ba, eh, na yadda da wannan, amma in kun gida ya lalace, wannan ban amince da haka ba. Sai dai kamar yadda na sha faɗa, in babu ku ba gida, in kun yawa gida yayi kyau. Wannan shine abin da kullum nake faɗa dangane da ainihin mata, domin ku ne harsashi, domin ku ne jigo, domin ku ne basis na tafiya na rayuwa. Saboda haka abin da nake jaddadawa kenan a har kullum. Yau safiya ce ta, ina tsammani har ma mun shiga Safar ko muna gab da shiga, ko dai 29 ko kuma ainihin wato ga Muharram kenan, ko kuma 1 ga Safar 1430. A Janairu 2000 da ainihin wato tara a kalandar Bature, kalandar da asalinta ba tamu bace, kalanda ce wadda take ƙirƙirarra, kuma asalinta ta kafirai ce, kuma amma abin baƙin ciki, abin haushi, nama na jan kare maimakon kare ja nama. Wannan muka fi riƙewa, muka fi haddacewa, muka fi tsarewa fiye da kalandar Musulunci. To, maudu'in da aka ce ne magana a kai ko kuma muka yanke yanzu yanzun nan, na sa masa suna wato ainihin tudun mun tsira, ko kuma ka ce kwale-kwalen tsira. Me ake nufi da tudun mun tsira? Kuma idan ka ce tsira, to me ya kawo haka? Dole dai akwai halaka. Halakan nan idan ta durfafi mutum za ta gama da shi, to sai aka ce ga abin da za ka kama ka tsira. To in kana da hankali sai ka riƙe wannan abun don ka tsira, domin ka gudu, domin ka kai ga inda kake buƙata. To abin da nake nufi da tudun mun tsira kuwa, ina so ne na hangi wata aya ko wasu ayoyi a Ƙur'ani mai girma su zame mana jagora wajen bayani. Wannan aya kuma ita ce aya misali ainihin ta 23 a cikin sura ta 9. Wani lokaci zan ɗan baku assignment in ce ta ku dubo ayar. Yana daga cikin tsari na cikin method idan ina karantarwa, in ce duba Ƙur'ani, buɗo min aya wacce karanta, an gane ko, ko wance kalli me muka ce. Yana daga cikin saura ku shirya. Kuma idan na yi lecture nakan yi tambaya saboda in tabbatar da abin da na faɗa ya zauna ko bai zauna ba. Dan ba mun taro ba ne kawai khalas ayi lecture, malam wani ya zo ko wani ya zo, an yi karatu an watse, me kika riƙe? Empty. La, laysa hadha huwa al-maqsud. Al-maqsud duk abin da aka faɗi ki kiyaye, ki tsare. Kuma malamai sun ce shi ilimi ana masa da baibayi ne da me? Da rubutu. Idan ilimi kika sa rubutu kika ɗaure shi, to ba zai gudu ba. Amma idan kika yi sakaci sai ilimin ya tafi, a tambaye ki me kika riƙe, biki riƙe komai ba. Ina fata za a kiyaye wannan. Allah ya mana muwafaka. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ta 23 a suratul Tauba ya ambaci wasu fitintunu guda takwas waɗanda yawanci su suke jan hankalin mutane zuwa ga halaka. To sai Allah ya ambace su, kuma zan karanto su kuji. Yace qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, sai ce me? Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Wannan ita ce aya ta 23 a sura ta 9. Kuma ji su da kyau. Allah ya ce ka gaya musu, in dai iyayenku da ‘ya'yanku da Da ‘yan uwanku da matayenku da danginku da kuma dukiyoyin da kuka tara su da kuma kasuwanci da kuke tsoro kada ya karye. Kasa da hakiyanan ko? Sannan kuma da gidaje fakaɗa-fakaɗa waɗanda suke jan hankalinku, in su kuka fi so fiye da Allah, fiye da manzansa, fiye da jihadi, ok, su kuke so? Sai Allah ce to ku jira ne, lokaci na zuwa, fatarabbasu, ku yi jira, ku yi jira har Allah ya kawo al'amarinsa. Malamai suka ce al'amarin nan ko dai mutuwa ta zo. Kina zaune, kana zaune, suna zaune, muna zaune, mun saki jiki sai katsa, sai ya ce ya mutu, ta mutu, sun mutu, kun mutu, mun mutu, ya mutu, waye ya mutu. To haka Allah ya ce in dai waɗannan abubuwa guda takwas su suka fi jan hankalinku, to shikenan fatarabbasu, okay, ku yi ta jira hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ya kawo lamarinsa. Suka ce al'amru imma al-maut wa imma rif'atul islam, ko dai musulunci ya ɗaga ya yi sama, a ci kasuwar ɗaga musulunci babu ki, ki je lahira hannu ba komai, ko ka je lahira baka da komai, sai mutum ya tinkari tarin zunubi. Allah ya kyashe mu da sakamakon mummunan aiki. Shine mana fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutane fasikai. To su wane ne fasikai? Mabota ilimi suka ce al-fasiqu an ɗauko wannan sunan ne daga wato fasaka. Fasaqa, fa'un bil fatha, sinun bil fatha, qafun bil fatha. Ma'anan fasaqa ay kharaja min at-ta'a, al-khuruj min ta'atillah. Mutum ya fice ya bar bin Allah, wannan ana kiransa me? Al-fusuq. To nan kun ga Allah ya ambaci matsaloli guda bakwai, guda takwas. In muka kalli rayuwa yau kuwa, duk rigimar da ake yi kan abubuwan nan ne. Ko dai mutum ya ƙi bin Allah saboda iyayensa, shi ya tsara da iyaye, ya ce ƙul in kana aba uku, ya ƙi bin Allah saboda baban shi, ta ƙi sa hijabi saboda uwarta ta hana, don uwar 'yar boko ce, ta kanta ya waye. Misali, ke kullum ki dinga sa hijabi kina kunshe jiki, yau gara ki fito ko samari su ganki su aure ki. Akwai miyagun iyaye da ke gaya ma 'ya'yansu mata haka. To sai Allah ya ce to in dai iyayen kuke so, to bar a fara muku da su. Sai ce qul in kana aba uku. Na gaya muku sura ta nawa? Ta 9. Aya ta nawa? 23. Wace sura ce? Suratul Tauba. A ina aka saukar da ita? To shikenan, ku shirya, za ku amsa nan daga baya. Amma a yanzu dai ya ce qul in kana aba'ukum, in dai iyayenku, na biyu wa abna'ukum, da kuma 'ya'yanku. Mutum kan juya ma Allah baya saboda 'ya'ya. ‘Yarki ba ta da kamun kai, misali, ‘yarki ta zama ballagaza, Allah ya kiyashe mu. ‘Yarki kowa ya ganta ya zance da ita, ta zama so cheap, arha, amma baki damu ba. ‘Yarki da sunan ‘yar boko ce, ba ta tunanin ta yi aure ta kare mutuncin kanta. Tunaninta ta yi aiki, ta samu ofis, ta samu mota, ta dinga hura hanci, ana tsiyata ko ana cin cingam, ana yage baki, da sunan kai hawaye. Sai kika cewa ba komai, wannan wayewa ne. Akwai 'ya'ya mata waɗanda in suka dawo hutu lokacin semester break ko lokacin term a secondary schools, sai ka iske 'yar ta zama uwar, uwar ta zama 'yar. Kamar yaya? 'Yar tana zaune ta kwanta akan gado sheƙeƙe, tana karanta novel, ta ɗauki ƙafa ta ɗora kaɗai ƙafa, saboda me? Ta waye. Akwai turanci kamar zakara, kanta ya waye. Sai a waye gari uwar ce ma ke sharan gida, amma 'yar ba ta yi. Har ma in ba a yi sa'a ba za ta iya gaya ma uwar ta bakar magana. In aka ce ke ki sa ido, ta ce a ku ƙyale ta, ai tana da ilimi, ta waye. To ire-iren waɗannan iyaye su ma ana magana a kansu a wannan wurin. In kana aba'ukum, sai ce me?
Wa abna'ukum, da kuma ainihin ƴaƴayenku. Ko da dai abna maza ake nufi a nan, amma wannan ba zai kore ka shigar da ƴaƴa mata ciki ba. Wa abna'ukum, da ƴaƴanku, sai ce wa ikhwanukum, da ƴan uwanku. Ƴan uwa suna iya saka ka bar Allah ƙwarai da gaske. Kina iya samun ƴan uwa da za su haɗa ki da Allah, su hana ki bin ubangijinki, su zuga ki, ki ƙi neman halal ɗinki, ki ƙi kiyaye sallah, ki ƙi neman ilimi. A taƙaice dai a buɗe miki tunani kan duniya, ki ɗauka ko duniyan nan mai dawama ce, bayan ba haka take ba, kwanaki ne kawai ‘yan kaɗan. Sai ce qul in kana aba'ukum, ina maimaitawa, wa abna'ukum wa ikhwanukum, da ƴan uwanku. Na huɗu sai ce wa azwajukum, da matayenku. Kalmar azwaj ya haɗa da maza da mata, domin kana iya cewa Yusufu zauju Aisha misali, kuma ya halatta ka ce Aisha zauju Yusuf. Ita kalmar zauju ba sai ka sa mata ta mace ba. Domin Allah yana faɗa a cikin sura ta 4 aya ta 1, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sai ce me? Wa khalaqa minha zawjaha. Ku tsoraci ubangijin da ya halitto ku daga rai guda ɗaya, kuma daga wani ya halitto matarsa, bai ce zaujataha ba ai. Kenan zauju ba tare da ta'ut ta'anith ba kan ɗauki ma'anar mace, haka kuma kan ɗauki ma'anar mai namiji. Sai ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, sai ce me? Wa azwajukum. Haka kuma idan matayenku su ma kun fi son su fiye da Allah, shikenan. Akwai wanda saboda son matarsa, oh subhanallah, sai saba Allah, ta ringa fita yanda take so. Yanzu ka ɗauki misali wata fitina a yanzu nan, wani irin hijabi da ya fito kwanan nan, sai ka iske yana kyalli, wanda muke kiransa tayani gantali, sunan shi kenan tayani gantali. Gashi nan ya baza gari yana kyalkyal kyalkyal, a fito da shi, kai da ganinsa ka san hijabin shedan ne, ba hijabin Allah ba. Ubangiji kuma a cikin sura ta 24 aya ta 31, suratul Nur, ya ce kada mace ta bayyana ado sai ga mutum 12. Da kuna da Qur'ani sun ce ku buɗo suratul Nur mu karanta wurin, amma za mu karanta kafin majalisin ya tashi insha Allah. Amma dai ya ce idan matayenku ko mazajenku su kuka fi so fiye da bin Allah, sai ce azwajukum. Ta ina ne matarka ke zama fitina gare ka? Eh, a wurare da yawa. Na farko, tafi ƙarfinka. Na biyu, ta juya ma Allah baya. Na uku, sai abin da take so. Na huɗu, ƙawaye na zigata. Na biyar, tsofaffin mata da muke kira gulmawiya. Akan samu tsohuwa muna kiranta gulmawiya, mai yawo gida-gida tana kashe aure. Ke yarinya nan tun da kika yi aure, jarin nawa ya baki? Kina da injin markaɗa tumatir guda nawa? Ya kamata ki tashi ki san na yi, domin yar gidan ciwaki alal misali da aka yi mata aure, ita ma ta samu kaza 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 kaza. Da ka dawo gida sai a rikita maka kwakwalwar matarka, fitina ta taso. To ire-iren mazajen da suka mai da wannan. Shekarun jiya a Damaturu a wani program YTV suke tambaya ta cewa, malam, menene hukuncin mutumin da ya bar matarsa ta je luncheon? Menene luncheon? Wai an yi aure ne amma sai a haɗa luncheon. Ba fa luncheon ba irin na ƙaddamarwa, a luncheon da bambanci tsakanin kalmomin guda biyu. Launching, Launching, wannan na nufin ƙaddamarwa, amma luncheon yanda ake rubuta shi daban. A shirya misali ƙwarya-ƙwarya party ko walima, a je maza da mata su haɗu, a yi biredi, a yi sabo, astaghfirullah, a yi abin da ba shi kenan ba. Sai yake tambaya menene hukuncin mutumin da ya bar mata tafi haka. Na ce wannan mutumin ai bunsurin jahannama ne ai, domin ya zama addayuth. Kuma annabi ya ce inna addayutha la yashamu ra'ihatal janna, dayuthi baya shakar kanshin aljanna.
To sai Allah ya ce in dai matayenku ko mazajenku, ku duba yadda abin ke faruwa. Mace kan fi ƙarfin miji hatta wajen aurar da yarsa. Ta ce gaskiya ba za a ba wani ba, komai bin Allahnsa, gawa ne ya fi kuɗi, ya fi matsayi a rayuwa. Ana samu. Kuma yana ji yana gani yana zaune, ya zama gashi nan shimago a gida sai inda aka yi da shi. Ya zama hoto bayan da ya iya sai abin da aka ce. To sai Allah ce kul in kana aba'ukum wa azwaj aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, sai ce me, wa azwajukum, da kuma matayenku. Haka kuma ainihin ita ma mace namiji kan zama fitina gare ta. Ƙwarai kuwa yakan zama fitina. Wasu sukan gamu da hatta ma kafirai cikin maza, kamar yaya? Domin duk mutumin da wai zai je ya yi matarsa sihiri, ko wanda yake nema ya mata sihiri, ya zama ba za ta iya juya kawai sai abin da yake so, wannan kafiri fitina ce. A waye gari duk lokacin da aurenta in ya taso, sai sihirin kuma ya taso, sai ta ji ba ta buƙatar abu. Haza sihir, haza fitina. Wanda duk aka same shi kuma yana sihiri a musulunci kashe shi ake yi, yuqtalu sahir. To ba ma wannan ba, je ka koda an yi auren ya zamanto abin duniya ne kawai ya yi jagoranci, yana da kaza, yana da kaza, motoci kaza, gida kaza, ya zamanto kawai materialism shine abin da muke kallo, ba ainihin spiritualism ba. Misali a yi auren sai ka iske sayin da ce da ita ki fito ba cikin sa hijabi ba, don sau nake a ganki a san wace ciki. Ita kuma tana ganin wani abin kirki ne, ya zama fitina gare ta. Mutum da baya kishin iyalinsa, baya mutunta ta. Yau duk mutumin da har ma zai ce da matarsa je ki hawa a caɓa, a'udhu billah, daga unguwa kaza kaza, wannan ya wulaƙanta matarsa. Kai ba ma a caɓa ba, motar haya ma ka ce matarka ta shiga ta yi cuɗanya da mazaje, ka ci mutuncinta. Dolinka ne ka kawo motarka, in ba ka da ita ka yi shata, shi fi mutunci da ka ce matarka daga Miri ta hau mota zuwa nan kan titin Dambuwa Road misali, ko daga nan unguwar zuwa kan hanyar Bama. Akwai rashin kimanta mace a nan wurin, misali kawai nake ba ku. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ci gaba da gaya mana, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum, na biyar me, wa ashiratukum, da kuma dangi. Dangi su ne waɗanda ko dangi ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba. Sannan sai kuma Allah ya ce me, wa amwalu iqtaraftumuha, da kuma dukiyoyin da kuka tara su. Dan ma'anar iqtarafa ai jama'a kenan. Dukiyoyin da kuka tara kun fi su. Yau akan son dukiya, yan uwa, kun san abin da ke faruwa a yau. Akan a tara dukiya a yau, mutane suna tsafi yau, astaghfirullah. Akan son a tara dukiya, maza da mata yau, zaka iske mace ta bar gidan aurenta a Maiduguri ta je ta zauna a unguwar Karantina a Jidda, mun san wurin, ko a Hindawiya, duk mun san wurin. Akwai waɗanda ma suke yin hayan yara 'yan mata su kai su suna karuwanci, astaghfirullah. Da kunne na wallahi wata ran a Jidda na ji wata mace tana magana, maganar da ni ba zan iya maimaita ta ba, amma da na bincika sai na fahimci dillaliya ce wajen kawo 'yan mata daga Najeriya ta kashe musu aure saboda neman abin duniya. Wai me zafi ne haka ne? Wasu kuma zaka iske tsofaffi ne suna yawo gidajen Larabawa suna tsintsintar gwangwani na ainihin lemo irin na gwangwani irin su Sinalco, suna wa Larabawa aiki, suna wanke ƙazantar 'ya'yan Larabawa. Wani lokaci ma a ɗuɗɗura mata a shar a zage ta. To ya ta iya? Saboda ba ta da wadatar zuci, ta gwammace ta zo ta wulaƙanta a gidan Larabawa da ta yi zaman aure ta raya sunnar Muhammadun Rasulullah. Ya jama'a, mai zafi? Ana son a tara dukiya, ana son gwalagwalai, ana son warwaro, ana son kwandagi, ana son zinari, ana son kaza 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 kaza, ana son kyal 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 kyal, ana son diamond. To garin so, ita kuma mutuwa tana son ki aiko. Kina so, kabari ma na son ki. Ina so, tsutsar kabari na so. Ya za a yi to? Garin nema can sai a ce ina, ai ta yi accident a hanya ta mutu, ai kaza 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 kaza. Ko muna abin bakin ciki ma, Allah ya kiyaye, A ce barayi sun shigo gida, Allah kiyaye, Allah ya tsare mu, sun kai attack, ita kuma suka kashe. Haka yana faruwa, ba fata muke ba. To amma akan neman duniya ana samun wannan. Na faɗo nan game da mata kenan a taƙaice. Garin neman duniya a yau, kuna fa gani yadda 'yan fina-finai suka shigo suke ɓata tarbiyyar 'yan mata yau. 'Yan Hausa films, cikakkun fasikai. Na sha magana kan wannan fim ɗin, ina jin ziyara ta ta ƙarshe a wannan masallaci, in ba manta ba na yi magana a kai. Har ma na ce fina-finan Hausa waɗanda ake yi a yau suna da shika-shikai guda 10, guda bakwai, kuma zan sake gaya muku ce. Shi shike na farko, akwai rawa ciki ko ba rawa? Ba rawa? Ok. Akwai cuɗanya tsakanin maza da mata ko babu? To shikenan. Akwai bayyana ado ko babu? So nke ku ba da amsa, akwai ko babu? Akwai. Sannan kuma akwai riya ko babu? Ta ina ne riyar? Za a je a kama gida ƙerarre wai don su ba da impression cewa a cikin jin daɗi suke. Kaga riya ce. Sannan kuma akwai kashe dukiya. Sannan akwai ɓata tarbiyya. Babu yarinyar da za ta zama 'yar fim ɗin Hausa sai ta gama lalacewa, ta gama kasancewa cikakkiyar 'yar iska 100%. Gaya ma kowa, ko shayi ba mai. Sai shaiɗan ya gama wanke mata hannu aka. Duk mai mutunci ba zai ganta ya sha'awa ba, ballantana magana aure. Ka je ka auro ƙaya, ka auro fitina, ka auro bala'i, wadda kake so ta haifa maka 'ya'ya. Yau inda baki ya karkata annan yawo ke zuba ko? Kuma ai barewa ba ta gudu, ita ta yi mai rarrafe. Saboda haka akan neman duniya da dukiya, wa amwalun iqtaraftumuha, haka ke kasancewa. A fina-finan Hausa suna wasa da addini, suna izgilanci da hijabi, suna zagin aure, suna rudin 'yan mata. Ke je ki aure a yanzu nan? Ai gara ki je ki karatun ki na boko. Idan kika yi auren nan, in mijin ya mutu, a barki da 'ya'ya. A har kullun sun fi kawo mutuwa kan maza din. In mijin ya mutu, kai ka ce ita matar ba ta mutuwa. Bayan kuma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kowa zai mutu. Yana cewa nahnu qaddarna bainakumul maut wama nahnu bimasbuqin. Sai kenan maganar cewa ayin kika yi aure kaza kaza, gari ki je ki karatu, ki samu qualification, ki samu BA, ki samu MBBS, ki samu LLB, ki samu masters, ki samu kaza kaza. Sai kuma me to? Tambayar ita ce, sai kuma me? Kin samu BA, kin samu BSc, kin samu LLB, kin samu masters, kin zama PhD, kin zama Dr. Dangwala Gwada kan turanci, kuma sai me to? Do Allah, sai me kuma? Sai kika zama me to? Ya sa kin samu aljanna? Ya sa dan kin samu wannan a ce da ke radiyallahu anki? To sai me? Shedan ne zai wasa da kwakwalen mutane kawai. Na'am, aje ayi karatu mai amfani, babu laifi. Amma dan a tara duniya, kuna jin abin da ke kasancewa. Saboda neman abun duniya yau, wasu sun fito da wani irin hijabi wanda yake in ka gan shi kamar hijabin shaɗan ne kawai. Na faɗa ɗazun, kyalkyalkyalkyal ne da kayan ado, yana walwal, ana tafiya a ciki. Kuma duk abu na shaɗan in ya zo, subhanallah, yadda ka san ka ɗauki fetur ne ka zuba ma wuta, yana yaɗuwa da yawa, sai wanda Allah ya kare. Za ka iske mata da yawa da irin wannan. Su masu irin wannan hijabin na shaɗan, kasuwarsu ta buɗe akan me? Su tara abin duniya. Kuma abin bakin ciki, da yawa cikin mata suna sha'awa, suna gudu, suna sawa da sunan burgewa. In ka taba su, ai ma na sa hijabi. Wani irin hijabi? Yar uwata mai girma, wani hijabi? Allah ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin sura 33, ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin zalika adna an rafladhin wa kana ghafurur rahima. Ka gaya ma ainihin matayenka da ‘'ya'yanka da matan muminai su sanya tufafi su rufe kansu. Haka ɗin shi ya fi dama a san su. An yurafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima.
Allah mai gafara dai mai kuma jin kai ne. Har yanzu ina kan wannan aya ta 23, sura ta 9, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa me wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, dukiyoyi da kuka tara su. A Qur'anin aka ce dukiya, kaga naira dukiya ce, gida ma dukiya ne, an gane ko, gona dukiya ce, motoci dukiya ne, garken shanu duk dukiya ne. Shine ma'ana al'amwal, da dukiyan da kuka tara su. Akan tara dukiya kuna ganin abin da 'yan siyasa ke yi a yau. 'Yan siyasa su fita campaigns, su je da ƙarfin cintu su murɗa zaɓe, su yi ƙarya, a ce an yi election. Mu mun sha faɗa ba election ba ne, akwai election, akwai selection, akwai imposition. Wani ba zaɓe shi ba, wani selecting ɗinsa aka yi, wani kuma ƙaƙaba shi aka yi kan mutane kawai. Su ɗibi dukiya ƙanana suna ba 'ya'yan mutane, su samu samari suna ba su ƙwaya ƙwaya. A ɗibi yara yanzu misali ka iske akan Damboa Road da misali, yara su cika bus, motar na layi da su, suna sai kayi ko kuma kowa ya bi, suna karta adda a kar 'ya'yan musulmi. Ba karatu, ba ilimi, ba sana'a, ba kamun kai, ba mutunci. Suna zagin duk wanda ya tsaya akan hanyarsu. Nake gaya ma 'yan uwa ce, ya ku matasa, alal misali, waɗanda suka zo suka ba ku ƙwaya ɗin nan, suka ba ku 500 500 ko 1000, in ma sun ba ku, ku kalli 'ya'yansu da kyau. 'Ya'yansu na cikin gidaddaji wanda aka sa ainihin tinted glass, gidajen kuma an sa waya, barbed wires, an gane? Sannan kuma a cikin gidaddaji da ke da interlocks kuma tiles, sannan kuma ga AC a gidajen, suna cikin jin daɗinsu, ko sun bar ku a waje. ‘Ya'yansu a sa su a mota daga gida mai tile, da buɗe musu mota sai cikin mota, sai makarantunsu. Su zo ‘ya'yansu wuce ku akan titi kuna jiran mota, in ma ku za ku je makarantar, ba su damu da ku ba. Su je su yi karatu, a sake dawowa da su shuru su wuce ku. Sun bar ku a matsayin marasa tunani. Abin da suke gaya muku, yanda muka mallake ku, ‘ya'yanmu mana ga sunan sun fara karatu, za su mallake ku nan gaba. Nace ta kowa ku da hankali ne? ‘Ya'yansu suna Unimed kila suna karatu, suna karanta courses masu tsada irin su medicine da engineering ko computer, ko kuma wasu suna waje, suna Yale, suna Oxford, suna Princeton America suna karatu. Sun bar ku miskinai, kun zama ‘yan dako. Shin ba ku da hankali ne? Ku gaya ma waɗanda suka ce ku zo ku je ku yi campaign, ku ce yallaɓai muna so mu ga ɗanka cikinmu, turo mana ƙaninka. Haka wasu daga cikin mataye, a billah, waɗanda suke karuwai, ballagazazzu, ƙazamai, a billah, da suke fitowa, inda suna da hankali, ku ce da su ku fito da matanku ai campaign ɗin da su. Akan mai? Saboda tara abin duniya, tara abin duniya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan tara abin duniya akwai matayen da miji sai ya ba su kuɗin cefa ne, sai su kasa kuɗin gida uku, su kwashi one third na kuɗin, one over three, su kashe. Cefanen bai kai da ake buƙata ba, akan abin duniya. Akwai masu ɗaukan kayan gida namiji su ma sayar. Akwai waɗanda suke lalabe su kuma caji aljihun mazajensu. Wai mai zafi ne haka ne? Saboda me? Saboda tsabar talauci, talauci na tsiya. Talauci iri biyu ne, akwai talauci a zuci, akwai talauci a aljihu. Duk lokacin da talauci ya bar aljihu ya koma zuci, to fa bi'sal faqr, tir da irin wannan talauci. Wa amwalun iqtaraftumuha, sai ce wa tijaratun takhshawna kasadaha, da irin kasuwancin da kuke tsoro kada ya karye. Ya kuma sake cewa wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Idan kun fi son waɗannan, ina son tambaye ku ƴan uwa, nan Allah ya ambaci abubuwa guda nawa kenan? Guda nawa? Ko nake tambaya, guda nawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa guda nawa ya ambata?
Guda nawa? Ya salam, ya salam. Abu ni ka'ida ta idan na yi karatu nakan yi tambaya, kuma ku ne muke so da yardan Allah ku ringa ɗaukan tuta na karantarwa. Kuna zuwa gun tafsiri, kuna halartar lectures da yawa. Tsammanin mu in aka yi karatu ƙwaƙwalanku na kiyaye abin da aka faɗa. Shi yasa da yawa idan ka je gun karatu za ka ga wasu matan kowace ta zo da jota, duk abin da malai faɗa tana rubutawa don ta riƙe ko ta dinga recording, saboda ba buƙatar ta ba ne a ce an yi karatu a ce me aka faɗa ce ban sani ba. Hikimar karatu, duk abin da aka faɗa cikin 10 ki ƙoƙari akalla ki riƙe guda 5. Amma an zo kawai an yi karatu kin zauna shiru, wata makila tana bacci, in an yi kabbara ita ma ta ce Allahu akbar, mai malam ya ce, ba za ta gane duk abin da ake faɗi ba. Ina fata an gane ko? So shawara nake bayarwa, ya zamanto kuna kiyaye me aka faɗa, sannan ana yi ana tambaya, ta haka ne karatun ke abin nan. Bari in sake koma in tambaye ku, na karanto muku daga wace sura ne? Sura mai lamba na 9. Jamil. Aya ta nawa? Allah ya ce ya ambaci abubuwa nawa in su kuka fi so. Ina son san figa din ne ka guda nawa? Na'am. Na'am, guda nawa? 7. A kin rage. Guda nawa? 8. Jamil. Awa guda nawa? 8. Mu sake mai ta ko? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna min kasada wa masakin tardawnaha, guda nawa? 8. Idan waɗannan su kuka fi so fiye da Allah da manzo da jihadi, shi kuka fi so? Sai ce to fatarabbasu, ku jira Allah, ku jira shi, lokaci na zuwa. To ganin sai Allah ce idan kun fi son wannan fiye da jihadi, to me jihadi? Menene jihadi? Ma'anar jihadi, duk abin da za ki yi, ki faɗa da zuciyarki, ki bar sabon Allah, ana kiransa jihadi. Misali, zuciya sai ta riya miki faɗin ƙarya, sai ki ce kai, ai ƙarya ba ta da kyau, ni ba zan yi ƙarya ba. To kin yi jihadi, saboda kin yi dambe da zuciya. Dambe da zuciya kuwa wallahi ya fi dambe da kafirai wahala, saboda sharrin zuciya na da yawa. Dambe da zuciya kenan. Zuciya ta riya miki, ai kwanaki mace ta je tana sharan ɗakin, tana gyara gadon mijinta misali fa, tana ɗaga filo sai ta ga ya ajiye kuɗi mai yawa, ƙaddara ya aje dala 1,000 ko 2,000, dala ta America, kuɗi mai yawa. Shaɗin zai zo, shaɗin tabbas zai zo, cike to ya mance, ɗauka ki ɓoye, Allah ne baki. Sai ki ji da ai ba tarbiyya ta ba ne wannan, ki gaya ma zuciyarki. Misali fa nake bayarwa ko ba wai yana faruwa ba ne. Ci to wannan ai kazanta ce, me zan yi da wannan? In bankin American ne ma a ɗakin nan na gani, ba abin da zan yi da shi, ba ma dala ba. Ni in tsaya gaban Allah da mutunci ya fi min wannan. Wannan fa kina gaya ma zuciyarki, domin Allah ya ce ai dambe da zuci. Yace fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Kenan ashe ana dambe da zuciya. Sai ki ce to ai wannan bai kai komai ba, in samu mutunci gun Ubangiji ya fi min. Kin ga jihadi ne wannan, jihadi. Da sanyin asubahi ana mukumukun sanyi, sai kika ji mai kiran sallah yana as-salatu khairun minan nawm, shi dan zai zo, kwanta kwanta da sauran lokaci, da Allah ki huta, ai mai gida ma baya nan bare da ki, don Allah ya baccin ki hajiya, huta kawai. Sai ki ce kai ke zuciya, ni ke haka, ashe ke makiya ce? Sai ki ce a'udhu billah, ke kadai fa, ba wai an ce ki dinga faɗa ba ne kada ce kina sambatu a ɗaki, a zuciyarki zaki faɗa, sai ki fi ƙarfin zuciyarki. Kin ganin jihadi ne, jihadi. A talabijin ɗin gidanki misali, ko a dish, sai aka yi dishin mummunan abu, sai ki ce a'udhu billah, Allah ya ce in tsira idanuna. Sura ta 24 aya ta 30 31, ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin.
Sai ki sarrafa idanunki. Kin ganin ma jihadi. Misali, kina ajiya a banki, sai banki suka baki interest, da kika ce, "A wallahi ni ba zan ci riba ba, domin Allah ya hana, saboda masu cin riba ranar kiyama za su tashi mahaukata." Haka dan Abbas ya faɗa. Karanta Qur'ani. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Waɗanda suke cin riba za su taso kamar waɗanda suke da ciwon farfadiya, epilepsy, suna tashi suna faɗuwa. Sai kika ce, "A'a, banki da suka ƙara min kuɗi, wallahi ba zan ci ba, ni iya kuɗi na nake so." Kin ganin ma jihadi. Kina da abokiyar zama wadda bana so na ce kishiya, ta gaya miki bakar magana, sai kika ce, "To ai ni ba zan yi zagi ba, bai kamata in yi ba, ke yar uwata ce, ba abokiyar rigima ba ce." Shi ma kansa wannan jihadi. Mijinki zai yi ƙarin aure misali fa, sai kika ce, "Mai gida, bari in je in raka ka, in taya ka taɗi da ita amaryar taka. Na yi imani har ga Allah abokiyar zama ne, ni ce ma zan gyara ɗakinta, in shirya, in tarbe ta, in yi mata lale, in yi mata goma ta arziki." Na sa abin da wuya ko gun mata ko? Yana da wuya ko? Amma wallahi ba wuya in dai har ba a ɗauki damuwa an sa a zuci ba. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Wannan duk ɓangaren jihadi ne. Wance ta hana ki, sai ke kika bata, jihadi ne. Ina fata an gane ko? Yani cikin dare ki tashi ki qiyamul layl, ki gaya ma Allah bukatunki, jihadi ne. Wata ta zo ta same ki ta ce, "Ai akwai wani malami ya zo yana ba da magunguna, an ce boka ne." A'a, ba boka ba ne, kawai dai abin da yake yi, da zaran kin je zai tambaye ki labarin ki, kuma zai gaya miki ga daga inda kika fito, amma ba boka ba ne. Ah, yau an ki cin biri, an ci me? An ci dila kenan. Ai bokan ne. Kuma ki suka ce, "Wallahi haka ne, to wallahi mu tafi, dama ina da matsala aure da yani." Me kika yi kenan? Kin je gun boka, sunan shi boka, sunan shi makareci. Kuma cikin Sahihu Muslim, hadithin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, annabi ya ce duk wanda ya je gun boka yayi imani da shi, to ya kafirce da abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Man ata kahinan aw arrafan wa saddaqahu fima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Kun ga duk wannan ina muku bayanin ma'anar jihadi ne. Ina fata an gane ko? Yin sadaka, kyautata zumunta, tsoron Allah, taqawa, tawakkali, tawadu'u, qana'a, haƙuri da rayuwar duniya, zuhudu, gudun duniya, tsintseni, kalmomi ne masu yawa, duk ƙarƙashin jihadi suke. Jihadi ba wai sai ka ɗauki takobi ba. Of course, ɗaukan takobi ka kare kanka shi ma jihadi ne, dole ne. Domin gaskiyar magana, sai mun koma zuwa ga jihadi. Irin wulakacin da musulmi ke gani a duniya a yau, yau babu jini mai sauƙin a zubar irin jinin musulmi a yau. A yau ɗin nan kuna dai ganin abin da ya faru da musulmi a Jos. Wannan shine karo na huɗu cin kashi da ake kan musulmin Najeriya. Ina shugabanni da suka yi magana? Kowa ya yi shuru. Tsoron me kake ji? Tsoron me? Har yanzu akwai matanmu na musulmi da ke hannun arna, waɗanda aka kama su a Yalwan Shandam. Har yau wasu su ba a sake su ba, suna hannun arna, sun zama captive. Wasu an ba su giya, an ba su alade, a uzubila, sun ciki da arna, ba su abin da ke ciki. Ina shugabanci? Ina haɗuwarmu? Ina dunkulewar mu? A cikin Abu Dawuda, hadithi mai lamba 3745, hadithin Thauban, hadithi sahihi, Albani ya inganta a cikin hadithi mai lamba 958, yana cewa a ƙarshen duniya za a samu ƙabilu suna dinga kai muku hari, suna ya galgala ku. Sai wani ce, "Ya manzon Allah, ba mu da yawa ne?" La ce, "Antum kathir, kuna da yawa, walakinnakum gufa ka gufa isai." Sai ce me? Wala yanzi anna Allah min suduri aduwwikum almahabata minkum wala yaqdhifanna Allah fi sudurikum alwahan. Allah zai cire kwarjininku daga zukatan kafirai, zai kuma jefa muku alwahan, rauni. Sai wani ce, "Menene rauni?" Sai ce, "Hubbu duniya wa karahiyatul maut." Za ku ringa son duniya sosai, kuma ku dinga tsoron ku mutu. Dan me zan ji tsoron na mutu in dai akan hanyar Allah ne? Mutuwar ta zo mana.
In dai lokaci na yayi, in kuma Allah ya yarda da ni. Problem ɗina kawai, naki kawai, namu, mu mutu Allah bai yarda da mu ba. To wannan shine damuwar mu. Amma in dai Allah ta'ala ya amince da mu, yau mutu duniyar mai, in an raya ki shekara 1000 zaki mutu. Haka ne? Kuma in kin fi kowa ƙuruciya zaki mutu. Karki ce to ina yaro, ina ya, ko ka ce ina yaro, ke ki ce ina yarinya. Yau da ke da jariri da ke cikin uwa, wa ya fi ƙuruciya? Ina tambayar ku. Ɗan da aka yi ɓarinsa da wanda shi ya zo duniya, wanne fi ƙuruciya ne wai? To shi ma sai da mutuwa ta je har cikin mahaifa ta cire shi. Baya faruwa? Shekaran jiyan can a unguwarmu a Kano aka zo da safe aka ce malam wance ta haihu ɗa wata 8 amma ya zo ba rai. Ya za mu yi da shi? Na ce sunnar annabi ta karantar in aka haifi yaro ya zama an yi barinsa, aborted, to ba lallai ba ne a yi mai sallah, a tattara shi kawai a wanke ƙazantar a je a turbuɗe a rami. Amma in an mai sallah fala ba'as, amma ba dole ba ne. To kenan kin gani shi bai ma zo duniyan ba tukun, amma sai da mutuwa ta siɗaɗo, ta kurɗaɗo, ta sirnano, ta je cikin mahaifiyar ta tafi da shi ta kashe shi. Saboda haka menene na maganar shayin mutuwa? Khalas, ki kasance akan hanya, ki kasance cikin shiri. Mutuwa na iya zuwa bayan sakan ɗaya yanzu, ko bayan minti ɗaya, ko bayan awa ɗaya. Kuma kamar da na sha faɗa, ku ɗinan da ke cikin wannan ƙwaryar masallaci, na tabbata shekaru fiye da 80 ba kowa cikin kuna. Na maɗi ba da yawa, ƙila shekaru 60 ƙwarara ba ɗaya daga cikin kuna. Haka ne? Wanda suka wuce. Kuma in na ce da ku shekaru 80 masu zuwa ba kowa cikin kuna, akwai musu? Ko rantsuwa na yi, wallahi ba zan kafara ba. 80 years to come ba ɗayan ku nan. Kuna ina lokacin to? Muna ina? Muna jikin uwarmu. Wace ce uwarmu? Ƙasa. Dan ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ai ɗakin ki da kike kwanciya kike min shari, sai ki ci ai wance ta yi sabon gida ko? Yau gidan nan naki jikin mutane ne suka rube suka zama ƙasa, aka ɗebo aka yi ginin. Ashe kina bacci ma a jikin ƴan uwanki ne biki ma sani ba. Ana wani yayi kankareren gida, of course sabon gida, amma jikin wasu ne. Haka zaki zama wataran, haka zan zama wataran. To me na rigima ne? Dan haka wani mawaki ke cewa khuliqtu min at-turab fasirtu shakhsan, ta'allamtu al-fasahata fi al-khitab wa 'udtu ila at-turab fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turab. Wai ni dama daga ƙasa aka yi ni, har na zama mutum, na samu fasahar magana, can aka mai da ni ƙasar, a mai da ni gun uwata, na koma ciki shuru ba mai gani na kamar ba a yi ni ba. Wannan shine abin da zai kasance. Tunda muka san akwai wannan tafiya, to sai mu yi shiri, mu yi kintsi. Mai hankali baya wasa, mara hankali ne kawai ke wasa da rayuwa saboda hangen hadarin nesa ya sa ya wanka da ba haya, in ji masu magana. Ba daidai ba ne. Saboda Allah ta'ala na cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa me kuma wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasuli wa jihadin fi sabil fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. To waɗannan abubuwa kenan guda takwas da Allah ya ambata a wannan wuri a matsayin mai matsaloli, domin lacca sunanta mai tudun mun tsira. Tsira daga me? Daga waɗannan abubuwa guda takwas da za ka so su fiye da Allah. To ina tsira ɗin? To tsiran kuma zan karanto muku wasu ayoyi ne. Misali aya ta 111 a dai cikin suratul Tauba ɗin, sannan ku haɗa da tun daga aya ta 63 zuwa ta 77 a cikin sura ta 25 Al-Furqan, da kuma aya ta ainihin 1 zuwa ta 11 a cikin sura ta 23 da sauransu. Duk sun yi bayanin tudun Mun tsira da nake nufi. In kun so ku ƙara da kuma aya ta 35 a cikin sura ta 33, Suratul Ahzab, wanda akan wannan ne khutuba shekarun jiya a nan masallacin. Amma bari mu fara da su ɗaya bayan ɗaya. Misali, ku ɗauki aya ta 111, 111, sura 9. Ku buɗe ƙur'anin ku. Sura ta 111, aya 111, sura ta 9. Ku buɗe ƙur'ani. Kun ganta? Kun ganta Suratul Tauba? Ko in gaya muku farkon ayan ne? In gaya muku farkon ayan ne? التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون. Kun ganta? Kun ganta? Na'am? Na'am? Suratul Tauba. Ita dai wannan Suratul Tauba. To idan kun ga wannan ayar, ita ce aya mai lamba 111 ko? Na'am? Allah ya ce, "At-ta'ibun al-abidun al-hamidun." Ko? As-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-amirun bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Sai ce wa bashiril mu'minin. Kun ganta ko? To wannan sifofin nan guda nawa ne? Guda tara. Waɗannan su ne tudun mun tsira ɗin. Idan muka sifatu da su, akwai tsira. Sannan kuma sai ki je ki karanta aya ta 63 a cikin Suratul Furqan, inda yake cewa ibad, har zuwa inda yake cewa ulaika humul warithun da sauransu. To mu fara da ainihin ita wannan aya ta 111 ta cikin At-Tauba. Mai Allah ta'ala ce? Allah ce at-ta'ibun. Amma kafin haka ku koma baya aya ta 110, inda Allah ya maganan kasuwanci. Yace, "Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum," haka ne? "Wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtulun wa yuqtalun wa'adan haqqan fi at-taurati wal injil wal Qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwal fawzul azim. Madalla. To nan Allah ta'ala yana cewa Allah ya yi ciniki. Da Allah barin tambaye ku, ‘yan uwa, a shari'ar musulunci in ana ciniki ana bukatar sharuɗa nawa? Barin tambaye ku, idan wata za ta sai gwal a hannunki, ko kuma kaddara mijinki na zuwa Dubai yana sayo miki handset, wayoyi, kina sai da ma 'yan uwanki mata a gida, ko ba haka ba? Misali, Allah ya wadata mu gaba ɗaya. Sharuɗan ciniki nawa ne? Conditions na ciniki nawa ne? Kafin ki ciniki sai kin san sharaɗin ciniki. To nawa ne? Ina son tambaye ku ne. Nawa ne? Ya salam, ya salam, ya salam. Allahul musta'an. Allahul musta'an. Muna so iyaye ku zama ku ne masu karatu, ku ne makarantar farko na yara. Wallahi idan iyaye ba su da ilimi, mun mutu, mun bani. Shi sa wani ke cewa idan mace ɗaya ta yi karatu, duniya ce ta yi karatu. Wallahi gaskiya ne. Shi yasa mun damu da mata a ce suna da ilimi. We are concerned saboda ku ne jigo. Yanzu kafiran duniya abinda suke ta fafutuka su raba ku da ilimin addini, su cusa muku ƙaryar boko, wayewa, women liberation, emancipation, wane ne wane ne, surutan ƙarya. Suka ce gwargwadon nesan ta mace daga ilimin musulunci, gwargwadon samun nasara a kanta. Abinda suka yi kenan in idan ka je Egypt, idan ka je Kuwait, ka ga yadda matan musulmi suke, sai ka zudda hawaye saboda abin bakin ciki da sauran ƙasashe. Sun ce su sun zaga dai ba inda suka ga har yanzu mata na rike da addini yanda ya kamata gwargwado irin Najeriya ta Arewa. To muna gode wa Allah. To kar ku bari a raba ku da alkhairi. Kar ku bari a raba ku da alkhairi, musamman masu da'awar boko, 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 boko.
'Yan boko aƙida waɗanda muke kira negative bokoism, boko wanda ke negative bokoism, kada a raba ku da hakikan abin. Aje a karanta boko, amma kada zama boko boko ko a wuta. In ka karanta Qur'ani dan neman duniya ya zama bokoko, amma inda zaki je ki karanta gynecology ki amfanar da musulmi ya zama boko mai alkhairi. Ya danganta ga me kika yi ne. Innamal a'malu. To mu sake komawa, sharuɗin ciniki nawa ne? Kuma ke tambaya na yi wa ɗalibai mata irin wannan tambaya a Kaduna, kuma na ce wallahi wadda ta amsa zan ba ta littafi da zai amfane ta. Kuma ina challenging ɗinku, wadda duk ta faɗa zan ba ta littafi da zai amfane ta insha Allah. Ku gaya min sharuɗin ciniki a fikihun musulunci nawa ne? In kun faɗa na yafe, ki faɗi uku kawai zan baki littafi. Ko ba yanzu ba, bashi ne a kaina. In na koma Kano, yan kwamitin masallacin Dombo Road kumin waya zan ba ku insha Allah. Amma ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ku gaya min sharuɗin ciniki nawa ne? Biyar. Kun tabbata? To faɗi guda uku. Bismillah malama, kin ƙoƙari, faɗi guda uku ciki mu ji. تفضلي تفضلي، حاولي، بارك الله فيك. كم يعني؟ بس ثلاث من الشروط. Allahu المستعان. Muna so mu kammala lakcar da ke gaban mu kafin lokaci ya ƙure. Sharuɗan ciniki kin ce biyar ne, na ce aje a haka, to kawo guda uku. Na'am. Eh, kin yadda sharuɗan guda biyar ne tukun? Biyar ne ko? Na'am? Na'am? La hawla wala quwwata. Na'am? A tabbata kayan da za a saya mai kyau ne, daga hannu mai kyau. Ɗaya kenan. Na biyu fa? Da rayuka, ayyukan susuwa, rayuka, rayukan suwa. Riba mai yawa ba ta da kyau? Ok, biyu kenan. Uku fa? Ya salam, ya salam. Na'am? Ciniki ta hanyar mai? Ta hanyar Allah? To dama ta hanyar shaɗin za a yi? Amma ta yi ƙoƙari ƙwarai, barakallahu fi. Nahin, sai kuma me? To gaskiyar magana ba ku bani amsa ba. Abin mamaki, unfortunately, sharuɗan ciniki guda shida ne. Ina ma da kin ƙara ɗaya, ta ce biyar. Kuma abin mamaki ba ku faɗi ɗaya daga cikin sharuɗan ciniki ba. To saboda Allah muna buƙatar iyaye mata masu ilmantarwa, waɗanda za su karantar da al'umma. Ku ne waɗanda kuke shakin, kuke jijjiga rayuwar nan, jijjigawa mai kyau ta fuskar iliminku. Kuma alhamdulillah kuna karatu kullum. Ina fata Allah ya ƙara muku fahimta, ya ƙara muku albarka, ya ƙara mana gane gaskiya. Na ɗauko misali ne kawai, saboda me? Aya ta 110, Allah ce inna Allah ashtara, Allah ya yi ciniki. Ciniki yana da sharuɗa guda shida. Na farko a samu mai saya, na biyu a samu mai saidawa, na uku a samu shi kansa kayan da za a saya. Ah, dan ba zan je kasuwa in ce da Allah wani zan sai kaza, me za ka ce? Ba komai. Ha, to za ka sai zero, ciniki ba zai yi ba ai. Dole a samu mai saya, na biyu wa mai saidawa, na uku commodity, abin da za a saya din, na huɗu farashi, menene za ka bayar a matsayin kuɗinka ka ajiye, kai kuma ka ɗauki kaya, exchange. So dole a samu farashi. Na huɗu a samu yarda. Ba za yi ka ce to shikenan sarki ko yallaɓai ya ce yana son ya sayi wayan nan taka, a ba ta saida ba ne, ka ce a an ɗauka, a to ai ban yarda ba ai. Kun gane ko? Na shida kuma sai me? Sai kuma siga. Ma'anar siga, maganar da da ita ake kulla ciniki. Wannan suna shirin ciki guda shida: mai saya, mai saidawa, commodity, kayan ciniki, farashi, kuɗi, Yarda siga, ma'anar siga kalmar da da ita ake kulla ciniki. Shine kamar ka ce na sayar maka, shi kuma ya ce me na saya. Domin idan kika ce zan sayar maka, kenan ba a yi ciniki dan zan ka ce ai. So dole ne ka ce na ya zama a past tense, shi ma mai saya ya ce me na saya. Ko ɗaurin aure ne ana buƙatar siga, na aura maka wance, to shikenan na aura. Ko bu gane ba? Idan ya ce zan aura maka, a to sai mu ce to yaushe ne ne, sai ku samu rana mu sake dawowa. Amma in ya ce na, shi ma ya ce na karɓa. Zan tambaye ku a ƙarshe, ku ba da amsa, amma ba littafi. Yawwa, dama na littafin ko za a hararo ne to ba a samu an faɗa ba, amma dai zan tambaya bonus daga baya insha Allah ta'ala. So abin da nake cewa, Allah ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi ciniki daga mu'mini. To a nan waye, wane ne mai saidawa din? A'a, ku kalli abin da na gaya muku na sharuɗan ciniki. Dama na gaya muku domin in dawo kan ayan ne in tambaye ku. Kun gane? Allah ya yi ciniki daga mu'mini. To tambayar a nan bisa la'akari da sharuɗan ciniki guda shida, a nan waye mai saidawa din? In ku ji da kyau, Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minin. Allah ya yi sayayya daga muminai. To a nan waye mai saya ɗin? Mu mutane? Madalla, a nan Allah shine fa mai cinikin. Tirka shi, Allah shine mai cinikin fa? To su waye masu saidawa ɗin? Mu muminai ko insha Allah. To ina commodity, ina kayan cinikin? Ina kayan, don mun ce ciniki dole akwai mai saya, mai saidawa, kayan ciniki, farashin da za a bayar, kalmar da ake kulla ciniki kuma yarda. To waye mai saya a nan? Allah shine baya mai saya. Waye mai saidawa? Mu ne. Ina kayan da za mu saida ma Allah? Me muke da shi to? Na'am? Imani? A yo, ai kayan cinikin na cikin ayar, ai ku karanta ta mana. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Ko bu gane ba ne? Ya sayi ransu. Ran nan naki Allah ce ki saida mai, ki yadda ki mutu don kare addininsa. Kin shirya? Tambayar ita ce, kun shirya? Eh, a'a, ai ya ce ya sai ranmu, mu bar masa, mu mutu ko don kare addininsa. Tambayar ita ce, duk kun shirya? A gani gashi kun yi shiru saboda kuna son gwalagwalan ku a yanzu tukun. Eh, yo gashi a fili? Ba ku shirya ba? Astaghfirullah. Kenan ba ku shirya ba tukun ko? To, shine nake gaya muku ai, ya sai ranku da ranmu da dukiyarmu. Allah ya ce ya yi ciniki gaba ɗaya. Muna shayi, muna tsoro ne, muna shakka ne? Afillahi shakkun? To shine a nan Allah shine mai saya, masu saidawa muminai, mai kayan cinikin rai da kuma dukiya. Ma'ana ki fidda dukiyarki ki ba Allah. Kamar yaya? Kaddara a wata guda kina samun 20,000 misali fa. Ke yar kasuwa ce a Monday market, kina da shago, mijinki na miki ciniki ko ƴaƴanki ko yanki ko wanki misali. Ai zai yiwu mace tana gida amma tana controlling millions na kuɗi ko billions ana samu. Tana gida kuma kuɗi mai tsafta, Allah ya wadata ku gaba ɗaya. To a duk wata kina samun naira 200,000, 500. Na to Allah ya ce ya sayi wannan kuɗin, zan ɗauki ɗaya cikin uku in bayar a gidajen marayu. Ya Ubangiji, ni na san akwai mata da yawa da aka mutu aka ba su da jarirai a nan Maiduguri, Allah zan ke taimaka musu, ba mai taimakon su. Misali fa, ya Allah ne alkawari gidajen kurkuku akwai waɗanda ba su da abin da su har Kirista na musu barazana, Allah cikin zan ba su wannan abu ɗin. Shine ma'anar kin yi ciniki da Allah. In ba kya son cinikin kuma ya ɓaci, karki gori, karki ce ai nan nake ba da kuɗi ake zuwa kan dutsen Goza ana wa'azi, eh, amma ko a gode min ba taɓa yi ba, to cinikin ya ɓaci. Sai Allah ce baya so.
Tunda kin yi ne domin aji, to kuma kin faɗa an ji. Allah baya so kai aiki dan shi, sannan ka je kana ta kuzuzutuwa kana gaya ma duniya. Ba dan Allah kika yi ba, to ki bar ma Allah din. Ina fata kun gane ko? To nan abin da nake nufi kenan. Allah ya yi ciniki daga mumine, ya sayi ransu su mutu don kare shi da addini da kuma dukiyoyinsu, su yi yaƙi a kashe su ko su kashe. Alƙawarin Ubangiji wanda ke cikin Attaura da Linjila da Ƙur'ani. To kun ga mafita kenan. Mafita kenan. Ya zamanto duniya kawai ki ɗauke ta ba komai ba, ki yi fafutukan neman lahira. Saboda haka mu sake komawa kan ainihin a wannan aya ɗin ta 111, ku duba da kyau. Bayan mun karanta ta 110, inna Allah ashtara ko, to sai mu je ga ayar. Me Allah ta'ala ce? Yace at-ta'ibuna, masu yawan tuba. Tuba daga me? Daga zunubi. Idan kina son ki magance waɗancan abubuwa guda takwas waɗanda muka faɗa a aya ta 23, to sai ki sifatu da sifofi guda tara. At-ta'ibuna, masu yawan tuba. Kamar ya duk abin da kika yi na zunubi, ki maza ki ce Allah na tuba. Kin yi ƙarya, ki ce astaghfirullah. Kin yi kallon da bai halatta ba, ki ce astaghfirullah. Wani abu wanda bai kamata ya je ciki ba ya je, ki ce astaghfirullah. Iyaye ba a yi musu biyayya ba, ki astaghfirullah. Kuma ba wai tuba da baki ba, a'a, tuba ta gaskiya. Tubu ila Allah taubatan nasuha, tuba ta gaskiya. Ina fatan gane ko? Tuba daga babban laifi da kuma ƙaramin laifi. Dan laifi biyu ne, babba da ƙarami. Dan ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahish illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Waɗanda suke tuba daga manya-manyan laifuffuka in ban da ƙanana. Amma wasu malamai suna cewa babu wani laifi ba ƙarami, saboda idan ka ce laifi ƙarami ne, to ai shi Allahn da ka sa masa ai ba ƙarami ba ne. So ka daina kallon laifi ka ce ɗan ƙarami ne, saboda wanda aka saba mai shi ba ƙarami ba ne. Ina fata an gane ko? Yana daga cikin laifuffuka, mu koma kan matsalar hijabi. Sanya hijabi dingilalle akan ƙirji kawai ya tsaya, wallah, ko ka iske yana kyalli kyalli kyalli, wannan hijabin shedan ne, ba na Allah ba ne. Wallahi billahi tallah. Kuma in kika shigo ma cikin mata masu riko da addini, sai ki rena kanki, ji kunya ma, ki ji kunyan kanki. In zaki zama abin kallo, ki zama kamar mujiya cikin tsuntsaye. Eh wallah, saboda sharuɗan hijabi guda takwas ne. Shi ko wannan hijabi mai kyalli mai ɗagewa a sama, suspended hijab, wanda muke kiransa tayani gantali, Allah kiyashe mu, yani babu lada ciki, sai ma zunubi. Hijabi in dai na musulunci ne, daga sama sai ya sauka kar, har ma ya ja ƙasa gurgudun zirai a cikin hadithin Ummu Salama. Ɗaya kenan. Na biyu, kada ya kasance yana da kyalkyali, kayan ado, akwai ornament cikin sala abadan. Na uku, kare zamanto yana ɗame jiki. Na huɗu, kare zamanto yana da huji-huji, ana ganin sa perforation. Sannan kuma kada a yi shi a cikin shiga irin na maza, kuma kare zamanto ɗan fashion ne kawai, ana kiransa fashionable hijab, hijabu shaitan walaysa hijabur Rahman. Sannan kuma kar a fesa masa turare. Shi ba musulunci abin da ranki baya so, in dai Allah yana so, to ki haƙura ki bi, shine zaman ki lafiya. Idan ka ki ka bi son zuciya, to masu magana suna cewa son zuciya bacin zuciya, son zuciya me bacin zuciya. Ku duba ba, hatta kiristoci an ce su sa hijabi, hatta kirista. Inda za ki je ki karanta littafin su cikin Bible, misali littafin Corinthians, Bulus yana cewa in dai mace ta fito ba ta da lullubi, in dai ta yi kwalkwabo, wulakanci ne ga ya mace, to ta rufe jikinta shine mutunci. Watar na gaya wata yarinya fasto ko fastuwa, wai ta zo wa'azi, na ce to yanzu ke ce mai wa'azin yanzu? She look at you, look at you, the way you appear. Yanzu ke mai wa'azi ce? Bible ɗinki ya tsine ma wadda ta fito haka, ba ma Qur'ani ba.
A ina ne? Ashe ba ta sani ba. Muka ba ta chapter da sura, sai ta sun koyar da kai. Ce kina yawo tsirara. Na ce inda za ku je ku ga hoton na Maryam da kuka ce uwar Annabi Isa, kuna zana hoton na Maryam da hijabi irin shigan da matan musulmi ke yi. Amma ko ga 'ya'yanku nan suna yawo a university tsirara, fitintunu, kun ce kuma bi Annabi Isa ne. Na ce kuma Annabi Isa kuna zana hotonsa da gemu, mu muke barin gemu, amma ko kuna sharewa. Ashe in Isa ya zo yau zai fi zuwa gun musulmi ba wurinku ba. Ko ƙarya kuke yi kawai, babinsa ba kuke. Dan musu kutun da guda a Ƙur'ani ma akwai sura da aka sa suran mahaifiyar Annabi Isa, suratu me? Maryam. So atan musulmi, suratu Maryam, sura ta 19, ko ba ita bace? A cikin Bible ba ke da The Book According to Mary, babu. Tun daga littafin farko Genesis har zuwa na ƙarshe babu ainihin The Book of Mary. Mu muna da shi. So ke kina da mutunci, hijabi da martabawa, makarki zama kamar wadda ake cewa mai arzikin ɗosaro wanda aka yanka saniya domin sa ya je juji yana tsintar kashi. A'udhu billah. Wani irin arziki ne wannan? Saboda haka ya jama'a, hijabin nan ba hijabin kirki ba ne wanda ake sawa. Shedan ne kawai ya baza kasuwarsa. Bai kamata mu rudu ba. Allah muke so mu bi, ba mu burge wani ba. Ki bi Allah da gaskiya, kar ki taba damuwa da surutu mai surutu. Mai surutu mai zai iya miki? Ba abin da makhluki zai iya maka, wallahi billahi tallahi, me zai iya yi? Na'am. Ku sa hijabi yanda Allah ya ce, ki ja ƙasa, ki rufe jikinki kirif, inda hali ma ki sa niqabi, in biki sa ba shikenan. Da yawa ba ku sa niqabi ko? Wallahi akwai zafi. Eh to akwai zafi, na'am na'am. Aljanna kuma akwai sanyi ko? Masha Allah. Da an ce aljanna, ce Allah ka ba mu, haka zai ba mu? Araha galala, ba zai yiwu ba. Kowa ya ci zomo ya ci gudu. So muna fata Allah ka taimake mu wajen bin gaskiya da kiyaye gaskiya. Saboda haka ƴan uwa, ba ma wannan ba, tabarruji fa. Na sha faɗa, yanzu idan ka je university a nan sai ka zidda hawaye. Wallahi, the last time da na je university wata lecture Jihad Week, suke gaya min cewa wallahi malam, idan ka zo ga abin da ke faruwa bayan magariba a gindin bishiyoyi, mutane na zuwa da ainihin motoci suna ɓata 'ya'yan mutane mataye, wasu dattawa kamar masu mutunci, amma 'yan banza ne. Yau 'yan banza mana, ai ba su da mutunci ai. Wanda har duk zai zo 'ya'yan mutane sa'annin 'ya'yansa da jikokinsa yana wannan ba mutum ba ne ai. Su dinga ɓoyewa cikin gindin bishiya cikin duhu, saboda sun san ba abin arziki suke yi ba. Kawo 'yarka mana, kawo babarka mana, kawo matarka mana. Haba jama'a, a garin musulmi, garin da Shehu El-Kanemi ya jihadi, aka tabbatar da tutar gaskiya. Kuma ai duk jami'a idan aka kafa ta, ana kafawa ne an ce saboda abu uku. Akwai abin da suke kira wai the tripartite rules of universities, aiki guda uku na duk jami'o'i. Na farko akwai teaching, akwai kuma academic research work, sannan kuma services to the host community. Al'ummar da aka kafa jami'a a ciki, to a dinga musu aiki, a dinga musu aiki. Kai ka sani Maiduguri ko Borno gidan musulunci ne, da kinka da sanka. So dole kowace makaranta ta kalli addininmu da ɗabi'unmu a mutunta mu. BUK, Udu, Usman Dan Fodiyo misali, hatta ABU in ba don mun zama abin da muka zama ba. Na'am, abubuwan da kuke gani na fitsara a campus anan ya kamata ne a ringa ganin su a Choba a jami'ar Port Harcourt ko Uniben ko irin su Ekpoma da sauransu. Amma ba inda ke gidan to, amma musulmin ne kusa ake haɗa kai da su ake zidda mutunci. A tsara ma yara jarabawa daidai lokacin sallah kuma ba mai magana. Haba jama'a, lokacin sallah wani malami arne ce to ni my papers are going to be at the time. Ko ba yanda za ka yi.
Ba mai magana. Alhali su suna da ranar Lahadi complete ba sa zuwa gun aiki, sai dai a je coci a yi tafi a zagi Allah. Ha, domin idan aka ce Allah na da ɗayan zagi Allah ai. Domin Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba a haife shi ba. So abin da ke faruwa kenan. Ina fata an gane ko? So mu koma kan ayar mu don mu tashi akan daidai lokaci. At-ta'ibun, na biyu fa al'abidun, masu yawan tuba. Na biyu masu yawan bautar Allah. Sai kuma mai alhamidun, masu yawan godewa Allah. Duk abin da kika samu kici alhamdulillah. Kin yi rashin lafiya, a cikin ciwo ma kici alhamdulillah. In kika samu lafiya kici alhamdulillah. Kin ci jarabawa, ɗaliba ce ke, alhamdulillah. Kai hatta girki kika yi mijinki ce kai na ji daɗin girkin ki ce alhamdulillah. Kar ki ce ai dama ni na karanta catering, ai baka sani ba ne. Ba magana catering ba ne. Kya iya karanta catering din kuma basirar ki ta bace. Ki tsuga ma abincin gishiri ko yaji yayi yawa a sha wahala. Saboda haka nan sai ka gode wa Allah. Kin yi tafiya daga nan zuwa Goza ko ina ne, Allah ya kai ki lafiya, ki ce alhamdulillah. Shine mana alhamidu, masu gode wa Allah. Na fata an gane ko? Sai kuma me? As-sa'ihun, masu yawan azumi, as-sa'ihun, ko kuma masu kai kawo a bayan ƙasa suna bautar Allah, shine as-sa'ihun. Sai kuma me? Ar-raki'un, masu yawan ruku'u. Sai kuma me? As-sajidun, masu yawan sujuda. Wani mutum ya ce ya manzon Allah, ina roƙonka ka roƙa min Allah in zama makwabcinka a aljanna. Sai ce kai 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 babban tambaya, ka dai tambayi wani abu. Ya ce wallahi ni wannan kawai nake so. Ce to kana son haka? To ni kuma ka taimake ni wajen yawan sujuda, ma'ana yawan nafila. Cikinmu ko in ce cikinku ya ku iyaye masu girma, wace ce kullun za ta yi nafila raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu kafin la'asar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan lisha? Nawa ne cikinku? Na'am? Na'am? Banda la'asar? Kuna yin huɗu da kuma? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai dama abin da ake cewa malama, ya zamanto kullum ba za ka kasa samun raka'o'in nan ba, ko dai biyu kafin azahar ko huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, huɗu kafin la'asar, ko kuma biyu biyu bayan magariba, biyu bayan lisha. In kika yi lissafi za ki ga kina da raka'a 10 extra na nafila kawai. An aje miki account ɗinki, ana jira ki je lahira. Kin buɗe account tare da Ubangiji fa kenan, wanda babu hasara. Eh, 12 ya zo a ciki. Yayi. Sannan kuma ga sallar duha raka'a biyu, ko wanda ake ce sallar walaha, to ba walaha ba ne, duha ake cewa. Ga kuma qiyamul layl raka'a nawa? Raka'a 11. Amma wannan sallah da ake yi na nafila kafin azahar ko kaza kaza ba a yi inda mutum yana cikin tafiya. A cikin hali na tafiya annabi baya yi. Dan Ibn Umar yana cewa in dai har zan yi nafila in cika sallah mana. To kun ganan wato masu yawan sallah, arraki'una sajidu, mutane na bacci ki tashi cikin dare ki sallah. Kai ya ma zo a hadisi annabi na cewa Allah ya saukar da rahama ga duk matar da za ta tashi da daddare ta yi sallar nafila ta kuma ta da mijinta. In ya ki tashi ta ɗibi ruwa ta ɗan watsa mai. Na san wasu mazan za a yi daru da su in kika watsa masa ruwa ko? To amma ruwan ai ba za ki ɗebo a bokiti ba ne ki kwara mai, kawai ɗan yayyafa za ki, sprinkling za ki. Misali mai gida tashi mai sallah, in ya ce sai ki ɗan abu nan. Annabi ya ce Allah ya ji kan duk matar da ta kasance haka. Ku yi sallah cikin dare, shine arraki'un.
Dan ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, cikin dare ku yi sallar nafila. To ba wai sai yarinya, sai mace mai aure ba, yarinya ƴar karama matashiya, ai Allah na alfahari da yarinya budurwa, ka tana ƴar 14, 15, masha Allah, amma za ka yi mamakin ta. In ka ji labarin da sai ka raina kanka, kana malami kuwa, saboda ibadarta da tsoron Allahnta da kafewarta. Ana samun su da yawa, an gane? Wasu zaka iske in dan ta dukiya ne, akwai dukiya a gidansu, amma bai tsaya su da ƙasa ba, bai sa su yi girman kai ko isa ko baro koko ko turo koko ko jin wani abu a zuci ba. Sun san dukiyar mai karewa ce. Saboda haka idan kuka kalli wannan aya ta 111, ku ji da kyau: arraki'un, as-sajidun, sai kuma mai al'amiruna bil ma'ruf, masu umarni da abu mai kyau. Misali, ki zamanto kina umarni da abu mai kyau, ki ringa ce ma iyalan gidanki ku tashi ku yi sallah. Ƴaƴanki in sun kai shekara 7, to maza maza ku je masallaci. Mai gida, ka sa yaran nan gaba su je masallaci. Yarki budurwa, to ke wance kin kai shekarun aure, suwaye suka fito neman ki da aure? Ina so in san ko suwaye. Haka ya kamata ki duk uwa ta turki yarta, to lokaci yayi, suwaye ke neman ki da aure? Gaya mana su. Eh, da wane da wane, to ki fidda mutum ɗaya. Dole ne ku ringa wannan abubuwa ɗin. Sannan kuma ki gaya wa miji gaskiya, sai an je an taci wannan da ke son yarinyar nan ya yake tukun, ya alaƙarsa da masallaci, ya bin Allahnsa, yana bin sunna. Ba za mu ba ɗan bid'a ba, ba za mu ba ɗan shi'a ƴar mu ba. Ƙarara ku fito ku faɗi gaskiya. Ke ki sauke naki nauyin. Kai wanda ma ya zo neman auren aiki ya fiye yawan toshi, ku hana shi. Ya zo ya ba da 5,000, ya sake zuwa 5,000. Ah, to yar mu yar ciniki ce, commodity ce? Ki ce kai, aje kuɗinka. Mu abin da muke so, in kuɗin kake so ya ja hankali, ba zai ja mu ba. Ka bari kirkin ka ya ja hankalinmu. Wallahi. Yaya a Qur'ani kana da na ku fara tambaya, a sunna fa ya alaƙa ka da iyayenka? Sai kun bincike. Shi ma dole bincike yar suwaye ita, ya asalinta tuko, suwaye iyayenta. In ba haka ba sai a yi auren wayoni yasu, wallahi ina ma da an sani, to ba a sanin mutum. Ai ina jin na taɓa gaya muku a nan, ban sani ba last comment ina ne ko yaushe ne, kuma zan sake faɗa. Wata yarinya da wani ya tashi neman ta da aure, yaron kirki mai mutunci, iyayen suka yi kutu-kutu suka hana shi. Can sai wani ya danno kai, sai sayo mota sabuwa sai ba uban. Sai suka ce Allahu akbar, dan arziki ashe ya zo. Ana nan ana nan, uwar kuma sai ba ta kujerar Makka. Aka ce ka gani ko ka gani? Sai suka kira yarinya, to ke wancan da ke kike magana wani mai addini, yau mu addini za mu ci? A'udhu billah, a'udhu billah, astaghfirullah. Wanda kaga wannan magana fa kafirci ce. To amma saboda jahilci, mutum jahilci kan sa ya fada cikin wuta bai sani ba. Annabi ya ce mutum yakan faɗi magana, innar rajula la yatakallamu bil kalima min sukhtillah yahwi biha fi an-nar 70 kharifa. Mutum kan faɗi magana da ke janyo fishin Allah bai sani ba, sai faɗa cikin jahannama shekara 70, kuma shekaru irin na Ubangiji. A taƙaice ka aka aura mata wannan mai kuɗin, ashe matsafi ne kuwa. Wallahi yanda labarin ya zo mana, kwana 2 kuwa ya yi tsafi da yarinyar. Blood money, blood money. Ya tsafi da ita, ya je gun iyayen yana kuka irin na ƙarya, wallahi wance ta mutu. To kaga ba domin Allah ya kwashe musu basira ba saboda kwaɗayi, ai da sai su to ina gawanta ko ina kabarin. Kuma wannan ma a wannan zamani na ci gaba ya kamata a je postmortem, autopsy. Ina likitan da ya je auna gawa, menene kawo mutuwar? Ai akwai autopsy da ake yi ko likitoci sun san autopsy ko postmortem. Kawo mana report daga medical authority cewa ga abin da ya kashe ta. Ina kwaɗayi mabudin wahala, su kuda garin kwaɗayi an halaka. Saboda haka suka kasa tambaya. Kuma abin mamaki, kwana 2 suka ce to ga kanwar ko kana so. Saboda me? Sharrin kwaɗayi. To yazo yana koke-koke irin na munafinci. Larabawa Idan kana kukan ƙarya, sukan kira hawayen wai me? Sukan ce da shi dam'ut timsah, crocodile tears, crocodile tears. Eh, hawaye irin na kada, dam'ut timsah. Saboda haka ya zo yana dam'ut timsah, wallahi innaha matat wa ana uhibbu al-ukhta as-saghira, ya wa kadhib. Sai Allah ya tona asirinsa a hannun kanwar. Saboda masu magana sun ce rana goma ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya ce. Da ya auri kanwar, tunda ya turo kuɗi masu gidan rana, saboda haka sai ce da kanwar, to kin ga duk wani ɗaki, duk wani ɗaki a gidan nan ki shiga, amma banda wannan ɗaki. To da yake ta ɗan yi karatu, sai ta ga a jikin ɗakin da aka ce kar ta shiga, sai ta ga an rubuta "the dark room", the dark room, albaitul muslim, wai ɗaki mai duhu. To kuma haka matsafa suke yi, sace akwai wani ɗaki mai duhu, kai ko gida ne a gari ka dinga ba a zama a ciki, kuma gashi kerarre kullum cikin duhu, ka tumi wannan gidan. Saboda yan yankan kai suna nan da yawa, kasu kuma suna sallah. Masu shan jinin jariri suna nan da yawa, kasu kuma sun ce musulmi ne. A mutu su je su tona gawa don neman duniya. Astaghfirullah. Saboda haka sai ya gaya wannan matar, to kasan shi mutum, akwai mutumin da kusan yake zaune a Gwange, in ta ɗauro sai ya yi wata bai biyo ta kan Damboa Road ba. Amma duk lokacin da ka ce da shi to an kafa doka an hana ka bin Damboa Road, to daga nan kuma sai mai ya bi sai ta taso ya ce wallahi sai na je, to abin da zai faru ya faru. To abin da ya faru kenan. Da ya gaya ma wannan amaryar tasa karki shiga, ta ce a ya ma haka zai yi, ina matar mutum kamin iyaka da ɗaki a gidan nan? Ta ce sai na shiga, duk abin da zai faru ya faru. To yana zaune, ta yi masa ko girki ne ko santin girkin ne, sai mance da ki ɗin wannan ɗakin a teburinta. Ya je suna taro irin nasu na shedanu, sai ya tuna ya bar ki. Ita kuma sai ta ɗauki ki ɗin, ta ce zan buɗe ɗakin nan, duk abin da ke ciki sai na gani. Tana buɗewa ko sai ga yarta yadda ka san kifi banda a kyafe wadda aka yi tsafi da ita. Yarinyar ta sa kururuwa da ihu, gidan aka kewaye gidan. Shi kuma can sai ya tuna ga abin da ya faru. Kafin ya zo, masu magana suka ce aikin gama ya gama. Saboda haka shi kuma tun da ya falla a guje ba labarin shi. Me janyo wannan? Kwaɗayi. Inda kwaɗayi da wulakanci. To wannan yakan faru, saboda haka ya kamata mu kiyaye. Mu kammala saboda mu samu lokaci tashi. Dan ƙarshe zan muku magana akan hukuncin sanya karatun Ƙur'ani a cikin waya. Mai hukuncinsa? Haramun ne, saboda dalilai guda biyar da zan gaya muku a matsayin ƙarshe saboda yanayin lokaci. Amma yanzu still muna kan aya ta 111 wajejen ƙarshe. التائبون, sake mai ta, التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمر بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله, sai ce mai وبشر المؤمنين. Waɗannan sifofi ne da ya kamata mu kiyaye su. Sai ku haɗa kuma da sifofi wajen guda bakwai a cikin Suratul Mu'minun. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. Sai ya tara su ya ce ula'ika humul warithun alladhina yarthun fi khalidun. Waɗannan su ne masu gadon aljanna waɗanda za su dawoma ciki. Allah ka samu dace. Sannan kuma ku karanta aya ta 63 zuwa ta 77, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, har zuwa ƙarshe. Waɗannan su ne za su mana magani, su ne tudun mun tsiran da nake nufi, kwale-kwalen tsira da za mu hau don mu tsira daga balahirar wannan duniya da musibin da muke ciki. Halin da muke ciki kun sani, akwai tsadar rayuwa, tsadar abinci, Rashin security, yaduwar alfasha, yawan ƙarya, zaluncin shugabanci, rashin haɗin kan musulmi, da kuma irin zidda jinin musulmi da ake yi a ƙasashe na duniya. Kun san abin da ke faruwa a halin yanzu, ko da dai abin ya tsagaita, zaluncin Isra'il a yankin Gaza, mutum fiye da 300,000 an kashe su, an gane ko? Ga abin da aka yi a Jos, mutum wajen 500 an kashe, da sauransu, da fitintunu iri-iri. A tashi kuma a yi karatu. Kada ku ruɗu da masu cewa kar a yi karatu. A yi karatu kowane iri, ko na boko ne. Muna bukatan mata likitoci, gynecologist. Muna bukatan mata pediatricians waɗanda suka san cututtukan yara. Muna bukatan mata ophthalmologist. Muna bukatar doktoci ta kowace fuska. Domin misali, zai mana daɗi a ce misali matarka ka kai ta asibiti, namiji ne kafiri ya tsiraita ta, ai da ƙazanta abin. Zai fi kyau a ce ‘yar uwarta mace ta yi wannan karatu. Na fata an gane ko? So muna bukatar karatu mai amfani. Magana cewa a tsarin mulki ɗago ta, wannan gaskiya ne. Duk wanda ya amince tsarin mulki ya kai Qur'ani, ai kafiri ne. So wannan kuma abin mamaki, wannan kidahumancin yawanci a nan Maiduguri ke faruwa. Yawanci sai ka zo nan kake jin wannan shirman. Ka je inda misali ake ta karatu, ka je Kano ka wannan shirman a saurare ka, ko Kaduna, za ka iske yan cikin cokali ne kawai, kuma suna amfani da jahilcin mutane ne kawai. Na fatan gane. Amma idan ka ce misali kar a yi karatun boko, okay, to don me kake amfani da speaker? Don me kake amfani da waya? Ai boko ya kawo waya misali. Don me kake hawa kan titin da hukuma ta zuba kwalta? Ai ma'aikatan works ne, kuma ɗagutu ne misali. Don me kake shan ruwan famfo alal misali? Don me yasa kake zuwa hospital kamar yadda na faɗa? Don me kake amfani da passport in zaka je aikin haji? Ai tsarin ɗagutu ne misali. Inda gaske ne sai ka kafirce mu abin gaba. Saboda ka hayaniya ce da jahilci da rashin karatu. Kuma ba daidai bane ka tsaya kana ɓata lokaci ko a shiga radiyo ana ta zage-zage. La, wanda ke kan ƙarya ɓata lokaci ne ka damu da shi, ko ka ci kawo na kama shi, kana ƙara fitar da shirmensa ne a fili kawai. Ka bar abun a hankali, abun zai mutu in dai mutane suna karatu. Kuma na tabbatar muku yawanci wallahi anan abun ke faruwa Maiduguri. Amma ka je Lagos kai musu wannan shirin saurare ka? Ka je inda aka ci gaba misali, saboda ana karatu da yawa. Muna fata Allah ya samu dace, ya mana muwafaqa. Na san lokaci ya riga ta ko? To sai abu na ƙarshe da zan gaya muku, sanya karatun Qur'ani a cikin waya a matsayin RT ko ringing tone haramun ne. Dalilai guda biyar. Dalili na farko, sunan shi kuɗin goro. Dalili na biyu, masinja. Dalili na uku, shakulatin ɓangaro. Dalili na hudu, datsewa. Dalili na biyar, shiga ƙazanta. Waɗannan dalilai guda biyar su suka sa haramun ne ka sanya ƙur'ani a matsayin ringing tone. Mu ɗauke su ɗaya ɗaya. Ina son tambaye ku, a cikin wayoyin da muke amfani da su, akwai wanda suke sa kukan zakara? Ana sa kukan zakara? Ana sa kukan zakara a wannan lokacin sunan shi mai kenan? Ku faɗa mana don ya zamanto kun gane me nake faɗa. Ya zama mai kenan? Na'am? La. Idan kika sa kukan zakara, kukuruku misali, aka kira ki sai kika ji kukuruku. Kukuruku a lokacin ya zama mai kenan? Ringing tone. Me ringing tone? Wato abinda waya ke yin ƙara ke ce, "Oh, kira na ake yi," shine ake ce masa mai ringing tone. Da wasu menene ringing tone? Amo irin na kira. Amon kira. Amo na kira. Akwai masu sa kukan mage? Akwai baba ana waya? Akwai masu assalamu alaikum? Akwai masu karatun Qur'ani? Akwai ma kukan kare ko? Hadda kukan doki duk akwai. To duk sunansu me? Ringing tone, ringing tone. To Qur'ani, ka daidaita Qur'ani da sunan kare a suna guda ɗaya kenan. Domin yadda kukan kare yake ringing tone, shi ma Qur'ani in this case sunan shi me? Ringing tone. Shine ma'ana kuɗin goro. Yanzu littafin Allah ne ka haɗa da wato kukan kare da suna guda ɗaya? So saboda wannan dalili haramun ne ki sa Qur'ani a matsayin mai ringing tone. Na biyu, ɗan aike. Duk wanda ya sa ringing tone, ringing tone a matsayin menene? A matsayin masinja ne. Idan wani abu masu sa kiɗa Ko kaza kaza, ko Nokia tone misali. Ai aikin wannan ringing tone shine ya gaya miki wance ana kiranki. Ba aikinsa ba kenan? Ya zama mai kenan gare ki? Dan aiki. Idan kika sa Qur'ani, wato Qur'ani ya zama dan aiki gare ki kenan. Qur'anin shine messenger ko gare ki. Do Allah, akwai wanda haka zai mata daɗi a zuciyarta inda tana da imani? Qur'ani zama messenger? Allahul musta'an. Ya salam, ya salam. Qur'ani ya zama shine messenger? To misali a rana an kira ki su 50, to sai ki ce 50 times 160, 365. Kun sani? Kwana 365 suke yin shekara guda. Kenan a shekara kin saba ma Allah 50 times 365. So nawa kenan? Abin da yawa ko? Saboda haka dalili na biyu kenan sanya Qur'ani a matsayin to haramun, an mai da Qur'ani messenger. Dalili na uku, dan Allah in tambaye ku, duk wanda ya sa Qur'ani a matsayin ringing tone, lokacin da aka kirawo shi yakan saurari karatun Qur'anin ne? Hankalinsa na kan Qur'anin ne ko yana kan waya din? Na'am. To ai Allah ya ce wa idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ku yi shiru. To ina shiru din? An yi sabo ko ba yi sabo ba? To shikenan, an kira ki a rana so 50 times 365. Kenan kin saba ma Allah wajen kin saurare a rana so 50 sau 300 in ne a shekara guda ne. Za ki iya zuwa lahira da wannan zunubin kenan? Kin shirya? Dalili nawa kenan? Dalili na nawa kenan? Na nawa kenan? Ku gaya min su, sai in kun faɗa zan ƙarisa, in ba ku faɗa ba zan ƙarisa ba. Dalili na farko na ce me? Kuɗin goro. Me nake nufi da kuɗin goro? A'a, kafin na biyu tukun, me nake nufi da kuɗin goro? Madalla, kin haɗa su wajen suna guda, da kukan kare, da baba ana waya, da music, da Qur'ani, duk sunansu me? RT, RT, RT. Kun yi shine ma'anan kuɗin goro in ba shi kuɗin. Madalla, duk mutumin da aka kira shi ai ba ma saurari ai. To sai na huɗu, datsewa. Dan Allah in tambaye ku, akwai wanda zai sa Qur'ani a cikin waya a matsayin RT, ringing tone, ya bari a kai ƙarshen aya? Na'am. Da zaran mutum ya sa Sudais ko Muhammadu Zaman ko Muhammad Ayyub ko misali Hudhaifi ko Su'ud Shuraib ko wane ne, da zaran ya fara sai, oh, ai wance ce, ai John ne, ai Maxwell ne, sai ya katsa Qur'ani. Yanzu ko HOD ɗinka ne ka katse shi yana magana? Iyarki tana magana ki katse ta? To magashi mun katse maganar Allah. Inna lillah. Yanzu maganar Allah ake datsewa? Allahul musta'an. Sannan kuma dalili na biyar, na faɗi na biyar? Ok, to na huɗu shine datsewa ko? To na biyar, zai yiwu mutum ya sa Qur'ani a matsayin ringing tone, ya shiga ba haya. Yana shiga ya bar waya a kunne, sai ya ji me? Sai ji wato karatun Qur'ani. Me zai faru to a lokacin? Wa za ta so tana da Qur'ani a matsayin ringing tone